Shi Ramadan ni'ima ce. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna wata 6 kan isowar Ramadan suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da su Ramadan, ba don komi ba, don su samu falala da yake cikinta, rahama, gafara da kuma ‘yantuwa daga wuta, ga kuma Lailatul Qadri da yake cikinta. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Barkanmu da warhaka, barkanmu da shan ruwa a cikin wannan shiri namu da muka basa suna Ahsanul Qasas. A yau ƙissa da za mu tashi a kai ƙissa ne na Nabiyullahi Nuh. Ƙissa na Nabiyullahi Nuh ya zo a cikin Alkur'ani a wajaje da dama. A cikin surori da wannan kissan ta shafa akwai kamar Suratul A'raf, akwai kamar Suratu Hud, akwai kamar Suratu Nuh, wanda yana ɗauke ne da sunan wannan annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba. A can Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa yana daga cikin zababbu da ya zaba da ya yi istifa'insu. Annabi Nuh ya kasance ana kiransa da dattijon annabawa ko kuma shaikhu al'anbiya, saboda tsawon rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya basa, sabon shekaru da Allah subhanahu wa ta'ala ya basa. Ya yi shekaru kusan 1000 da wani abu, ya tafiyar da rayuwansa yana mai kira zuwa Allah, yana kira kusan shekaru 950, 1000 babu shekaru 50, amma mutane ba su amshi da'awa daga gare sa ba. Sannan kuma ya kasance shine farkon annabi da aka turo bayan mutane sun juya wa bautawa Ubangiji sun koma bautawa gumaka. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya kasance mai kira zuwa Allah, mai haƙuri, mai kuma bin su da sannu-sannu don su amshi kiran Ubangiji ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Lam a nan ya zo lam alqasam ne, baƙin aya kuma ya zama jawab alqasam. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa izzati wa jalali laqad arsaltu nuha. Ya rantse ne da buwayansa, ya rantse da girmansa cewa ya turo da annabi Nuhu zuwa dauron ƙasa saboda a nuna wa mutane cewa wannan labarin labari ne na gaskiya kuma ba tatsuniya ba ne. Labari ne wanda akwai ibra a cikinsa, labari ne wanda akwai abun izna a cikinsa, labari ne wanda ta ɗauki ɗimbin darussa, shi yasa wannan rantsuwan ta zo. A wani aya kuma yana cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim. Wannan ayan idan mun duba za mu ga tana kunshe da hukunce hukunce kusan guda uku. Na farko shine aqida, na biyu kuma ya kasance wato bautan Ubangiji ta'ala, na ukunsu shine abun da zai biyo baya idan ba a amshi wannan da'awan ba. Kaga na farko akida cewa babu abun bautawa sai Ubangiji ta'ala, ko kuma akidan cewa Allah kaɗaitacce ne. Sannan kuma idan an gane Allah kaɗaitacce ne, sai aka nemi da a bautawa wannan Ubangiji da yake kaɗaitacce, la ilaha ghairu. Sannan kuma na uku shine idan hakan bai faru ba, to lalle akwai abun da zai biyo baya, shine azaba yawmin azim. Wato azab yawmin azim azaba ne wanda tana zuwa a wani rana wanda rana ne wato na azaban Ubangiji da ya girmama a cikinsa. Wannan azaban ta yi ta kasance azaba wanda za a gaggauta shi ta kasance a wannan duniya, kamar azaban tufana, kuma ta yi ta kasance tana magana ne akan azabar ranar gobe kiyama wanda tana nan tana jira, akwai hisabin Ubangiji kuma Allah subhanahu wa ta'ala bayansa ya yi sakayya. To bi mana sabo ko kuma sabawa zai zo da abun da ake jin tsoronsa. Sannan kuma wannan abun da yake zuwa ɗin nan ba za su iya tunkararsa ba.
Shine risalan da shi Annabi Nuhu yake gaya musu kenan. Wane ne za su ji tsoro daga wannan abun da ake magana a kai? Wane ne za su yi fargaban wannan? Wanda za su yi fargaba su ne wato at-tugha, wanda za su yi fargaba su ne jababira, wanda za su yi fargaba su ne manya-manyan mala'u, wanda za su yi fargaba su ne mutane wato manya masu faɗa a ji, mutane wanda suka kasance masu ɗagawa akan mutane, masu tajabburanci, masu girman kai, wanda suna ganin babu daidaito tsakanin wato bayi da kuma sauran mutane, ko da duka an dunkule an zama mumini. Wannan shine abin da yawanci suke kuka. Ta ya za a ce wannan bawan shi ma gashi nan mun zo muna haɗa sawu da shi? Su ba su san cewa inna akramakum indallahi atqakum. To lamari zai kasance na Ubangiji ta'ala. Abu na biyu kenan, bi ma'ana lamura zai fita daga hannunsu. A nan kaga idan ka duba suna jin tsoron wato a kada wato mulkinsu ya gushe, suna ga kamar idan an zo da mulki na Ubangiji ta'ala an nuna wa mutane cewa babu wanda za a masa khudu'i sai Ubangiji ta'ala, sannan kuma umarni da hani ga baki ɗaya na Allah ne, to a nan suna ga kamar an cire wani abu a hannunsu, suna ga su ne ya dace ko kuma su ne suka dace da wannan umarni da hanin nan. To shikenan a nan sai ya kasance sun kasance masu tasaddi wajen wato yaƙan wannan manhaji na Ubangiji da Annabi Nuhu ya zo da shi. Saboda me sa? Saboda suna ga kamar wannan zai zo zai rage wa aya zaki ne, suna ga kamar wannan zai zo ya rage musu daraja ne, suna ga kamar wannan zai zo ya saukar da matsayinsu. Shine Ubangiji ta'ala yake ba da labari bayan ya kiraye su zuwa bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko ya gaya musu babu wato shi Ubangiji ya kaɗaita, saboda mutane sun koma suna bauta wa gumaka, har ma gumakansu nan an ambace su a cikin suratu Nuh sunayensu. Sannan aka zo aka gaya musu cewa Allah kaɗaitacce ne. In an gane cewa Allah kaɗaitacce ne, to babu abun bautawa sai shi, saboda haka a bauta masa. Sannan kuma ya nuna musu tsoronsa na abun da yake jiransu idan wannan ibadan bai samu ba. To kamar yadda muka faɗa, wanda fargaba zai shafe su a wannan da'awan su ne wato jababira, su ne masu ɗagawa, su ne masu faɗa aji, su ne wanda suna so kullum a tafi a tafiya irin na kama karya, su ne wanda suna ga umarni da hani lalle su ma ya kasance akwai hannunsu a ciki, ko da an kauce ne ba a tafiya akan daidai. Shine a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin abun da suka tunkari Annabi Nuhu da shi. Qala al-mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Anan jigajigan wato wannan al'umma ta Annabi Nuhu masu fada aji, wanda suke su ne wato sun cika idon mutane, wanda su ne suke wato masu matsayi, suka ce ai mu muna ganinka kana kan dalal. Kuma dalal ɗin da suke magana a nan, bata da suke magana bayyananniyar bata, amma a nan ba su ce dalala ba, sun ce dalal. Kuma dalal jam'i ne wanda yana ba da ba wai bata guda ɗaya ba, kamar mutum ne ya ce maka kana kan bata kuma cikin bata, ko kuma bata kan bata, ko kuma bata a nan bata a can, ko kuma lamuranka gabaki ɗaya bata ya cika ta. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarinsu, kuma yadda aka ba da labari a nan za ka fahimci, ko kuma malamai sun bayyana cewa sun yi wannan yardin da wannan yunkurin ne saboda tsoronsu kada haibarsu ya soka, kada kwarjininsu ya soka, kada mulkinsu ya gushe. To amma ƙur'ani da ya zo yake ba da labari, ya ba da labari ne da yake ba da raddin Annabi Nuhu ga su, ya yi raddi ne ta inda yake nuna cewa wannan risala ce ta Ubangiji ta'ala. Su sun ce dalalin mubin, amma Ubangiji da yake raddi ala lisani nabiyillahi Nuh qala ya qaumi laysa bi dalala. Kaga an ƙara kalimar ta a gaban wannan dalal.
Wannan ta ɗin nan kalima ce ko kuma harafi ce guda, amma kuma wannan harafin tana ba da ma'anoni da dama. Su sun ce bata kan bata ko kuma bata ne da yawa, amma a nan ƙur'ani sai ya bayyana shi a lamarin shi bata guda ma ba. Sai ya ce saboda mai sa? Saboda wannan abu da ya zo da shi daga wajen Ubangiji ta'ala ne. Kuma inna Allah la ya'muru bil fahsha, abun da yake daga wajen Ubangiji ta'ala abu ne wanda yake gaskiya kuma yana kira zuwa gaskiya ne. Wannan raddi mai ƙarfi da ƙur'ani ya yi yana da alaƙa da nuna cewa wannan manhaji ne na Ubangiji. Wannan manhaji da Annabi Nuhu ya zo da shi manhaji ne daga wajen Ubangiji ta'ala. Sannan kuma ya nuna musu cewa shi manzo ne mai isar da saƙon Ubangiji ta'ala, wato jakada ne na Ubangiji. Jakada ne na Ubangiji, bayi da saƙo na kanshi, wa inna ma saƙo ne na Allah ake isar da shi. Shi yasa zaka ga duk wani wanda yake kujara na malinta ko kuma duk wani wanda ya tsaya akan kujara na wa'azi, ana kiransa da me? Ana kiransa da mutum ne wanda ya zunna akan mimbaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yana kan mimbari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin jakadan Allah ga wannan al'umman shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To idan kai ka tashi za ka yi naka bayani a zaman ka na mai isar da sako, ballighu anni walau aya, kaga baka da naka saƙon, wa innama za ka zo da saƙon shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kasance baya yi in ba don Ubangiji ta'ala ba. Kaga saƙon dole ne ya kasance na Allah, sannan kuma saƙon ya kasance yana da alaka da manzo sallallahu alaihi wasallama. So da yawa za mu ga wa'azuzzuka musamman a watan Ramadana, za mu ga mutane suna suka, suna raddi, suna faɗan kaza. Za ka ga wasu suna bibiyan wa'azuzzukan mutane ba wai don a ƙaru ko a amfana ko kuma a taimaki juna a tafi bisa ta'awun alal birri wa taqwa, wato taimakekeniyan juna akan wato ayyuka na tsoron Allah da kuma ayyuka na wato al'amru bil ma'ruf, kira zuwa wato ayyuka na gari, sannan kuma wannan nahyu anil munkar da kuma hani daga mummuna. Za ka ga mutum ne zai tsaya ya bibiyi wa'azuzzuka na mutane da niyyan yana bukatan ya ji wani abun da zai yi raddi. To kaga wannan ya saba wa abun da ake buƙata. Za ka ga mutum yana aiki ne don wato ya tallafa wa ƙungiyancinsa. To kaga wannan kaga bai zama akan manufofi da annabawa suke kai ba. Za ka yi aiki ma ƙungiyanka, za ka iya ka yi wa'azi wato kana nufin wato hidimtawa wannan ƙungiyar ne. Amma idan ya kasance ba ma Ubangiji ta'ala ba, kaga ran kiyama sai a ƙyale ka da wannan, sai a ƙyale ka da ƙungiyanka. Kaga ƙungiyanka ba za ta iya ta biya maka ladan wannan abun da kake buƙata, ko kuma ba za ta iya ta baka sakayya da zai amfane ka ran gobe kiyama ba. Na ji wani magana da wani yake magana akan irin waɗannan nasihu da suka shafi wato makaranta Alkur'ani, da suka shafi irin masu wa'azuzzuka. Ya ce kai makarancin Alkur'ani a irin wannan wata mai albarka, idan Allah ya maka rabo ya baka daman kai ma limami ne ko kuma kai ma mai rairaya Alkur'ani ne don mutane su ji, ya ce ka yi ƙoƙari ka isar da saƙon Allah da muryanka, amma kar ka isar da muryanka da saƙon Allah ta'ala. Ma'ana idan za ka yi karatu, Allah ya baka kyakkyawan murya, ka yi ƙoƙari ka ɗauki niyya da ɗamara, saƙo na Ubangiji ne ya isa da wannan murya mai kyau da Allah ya baka, amma kar ka yi tallan muryanka da wannan Alƙur'ani. Kaga baka yi abin da ya dace ba. Ƙur'ani an yi shi don ya iso ne, saƙo ne na Ubangiji ta'ala. To haka wannan maganan magana ce da tana da nata matsayi kuma tana da nata waje. Idan dai mutum ya kasance mai da'awa ne, to lalle shi ma ya yi ƙoƙari ya isar da saƙon Allah ba da nufin tallata kansa ko kuma ƙungiyarsa ba. Ya yi ƙoƙari ya isar da saƙon Allah ba tare da wata manufofi wanda sun kauce wa manufofin Allah da manzonsa ba. Allah ya samu dace. To sai Annabi Nuhu.
Alaihi salatu wassalam yake ba su labarin cewa shi manzo ne daga Ubangijin talikai. Sannan kuma ya ce, uballighukum risalati rabbi wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Nan ya gaya musu cewa shi manzo ne na Ubangijin talikai saboda ya ba su labarin abun da yake wakana. An zo an samu mutane suna bauta wa gumaka, sun kauce wa hanyar Allah ta'ala. Ana so a fahimtar da su Allah kaɗaitacce ne, abun bauta kaɗaitacce ne. Sannan kuma shi kaɗai ya dace da ayi wa sujada, shi kaɗai ya dace da ayi wa bauta. Sai a nan ya zo yake ba su labari shi jakada ne, shi manzo ne na wanda duk abun da ka sani na rayuwa, duk abun da kake da shi na kake bukatan shi na rayuwa gabaki ɗaya, shi ne mai wannan abun. Hauhawan jininka, saukan shi yake, ko kuma numfashinka, bugun zuciyanka, haske da yake haskaka maka, fitilar rana yake ko fitilan wata ko kuma fitilan taurari, ko kuma duk wani motsi da ka sani gabaki ɗaya yana hannunsa. Misali da zan bayar a nan, a ce ne manaja ne na NEPA wanda ya aka sani masu manaja na NEPA, wutar lantarkin ku kana tunanin yana hannunsu, kuma haka yake. Yau ya shiga anguwanku, idan samari suka tashi suka masa jifa ko kuma suka ce a'a ko kuma suka zage shi kaza, ai za ku ji ɗarɗar kada a yanke muku wuta daga wannan anguwa naku. To fa ma baluka da wanda numfashinka yana hannunsa, hauhawan jininka yana hannunsa, saukan wannan jinin yana hannunsa, hankalinka gabaki ɗaya yana hannunsa. Yau idan a sakin ɗaya ana iya a zare sai ka koma kamar dabba, hankalin nan ya zama babu. To kaga a nan shi yasa ya fara musu da cewa wannan abubuwa da kuke gani na amfanin rayuwa ga baki ɗaya, mamallakinsu wanda ya halicce su shine ya turo ni gare ku. Sai ya ce da su uballighukum risalati rabbi. A nan bai yi amfani da cewa uballighukum risalata rabbi ba, dan ai shi sako ɗaya ya zo da shi, saƙon da ya zo da shi shine saƙon tauhidi. Amma a nan ya ce saƙonni na Ubangiji. Saboda me sa? Saboda dole ne ya tuna musu da baya. Ya ce risalat saboda ya tuna musu da saƙon Ubangiji ta'ala ta hanyar Annabi Adam, saƙon Ubangiji ta'ala ta hanyar Annabi Idris da ya gabace shi, saƙon Annabi ta'ala, saƙon Ubangiji ta'ala ta hanyar Annabi Shis da ya gabace shi. Saboda haka a nan ya ce risalati rabbi, kuma manhajinsu manhaji ne sabiti ga baki ɗaya. Annabawa manhaji ɗaya suke kai, wato kira ne zuwa sako ɗaya tilo wanda shine tauhidi, wato kaɗaita Ubangiji ta'ala. Kaga Adam ya zo gaban shi ya yi kira zuwa kaɗaita Ubangiji ta'ala. Shis ya zo gabaninsa, shi ma ya kira ne zuwa kaɗaita Ubangiji ta'ala. Haka dalika Idris ya zo kamun shi gabaninsa, shi ma kuma ya yi kira ne zuwa kaɗaita Ubangiji ta'ala. Kaga a cikin Alkur'ani mai girma, a wannan shari'a ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana maka da kaulin Ubangiji ta'ala: amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. To kaga dukansu aqida guda ɗaya suke kira zuwa shi, wato aqida ta wahada Ubangiji ta'ala. Sannan kuma ya ce musu a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, wato yana sane da wani abun daga Ubangiji ta'ala wanda su ba su sani ba, wanda yana nan gaibu ne a gurinsu. To kaga wannan abun abu ne wanda yake na tsoro wanda zai tunkare su, wato kamar yana gaya musu ina jin muku tsoron abun da zai tunkare ku, ko kuma abun da za ku ci karo da shi a gaba idan kun kasance masu sabawa ga Ubangiji. Bi ma'ana wannan sabon ba zai haifar muku da abu da yake da alaka da lafiya ba. Sannan kuma idan mun duba ko a risala ta manzo ko kuma a hadisansa, manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa law ta'lamuna ma a'lam la bakaitum la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Da kun san abun da na sani da ku kanku Ya kasance kaɗan, kuma da dariyanku ya kasance kaɗan, kukanku kuma ya kasance da yawa. Sannan kuma akwai wani hadisi da ya zo yake cewa wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba. Lokacin da yake magana an ɗan buɗe daga sad na Yajuja wa Majuja, wato wannan rufi da aka yi na Yajuja wa Majuja, an buɗe abun da bai wuce abun da yake tsakanin yatsu ba ma. Wannan ya sa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tashi a hali irin na wato za ka iya kace irin hali dai mai tayar da hankali, duk wanda ya gani zai san akwai wato damuwa cikin lamarin manzo sallallahu alaihi wasallama. Dama shi damunsa ko kuma damuwansa al'ummansa ne. To saboda haka aka gane daga fuskansa, sai yake ba su labarin gashi gashi abun da yake fuskantar mutane. Sannan kuma idan mun duba Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, abin da ya sani na hisabi da kuma tadabburinsa na hisabi, hisabi na ran gobe kiyama, yana sa shi wata ran idan ya ɗauki loma kan ya isar da shi bakinsa, in ya tuna da latus alunna anin na'im, an ce yana ƙyale wannan loman, ba zai haɗiye ta ba, zai fashe da kuka, zai ce me yasa zai yi amfani da wannan ni'ima, ni'ima ta loma guda fa, wannan ni'iman yana tunanin me yasa zai amfani ta ko kuma me yasa zai yi amfani da ita, muddin za ta kasance abun hisabi, abun tambaya ran gobe kiyama. Haka zalika Sayyidina Abdurrahman bin Auf yana cikin asharal mubashirin bil janna, yana cikin waɗanda suke mafi kusa da manzo sallallahu alaihi wa sallama, yana cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dukiya cikin wannan duniya, kuma dukiyan nan ya tafi akan hidimtawa wannan addini, an yi amfani kuma an amfanar da al'umma da shi. Wata rana ya yi azumi, ya wuni yana azumi, an kayan mishi buɗe bakinsa, ya zo zai ci wannan buɗe bakin nan, sai ya tuna da hali da kuma ahwal na ran gobe kiyama. Nan Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya kasa cin abinci, ya fashe da kuka, hawayensa suna ta kwararowa. Aka tambaye sa aka ce, ya Abdurrahman bin Auf, menene ya same ka? Menene matsalanka? Ya ce, na tuna ne da Hamza ya kasance ya fi mu, na tuna kuma da Ammar bin Yasir ya kasance ya fi mu, lokacin da ya rasu an ɗauki likafani domin a masa likafani ma ba a samu an rufe kansa ba, an ja a rufe kafansa kansa za ta fita, in an ja wannan domin a samu a rufe kafansa kansa za ta fita, in an ja wannan likafanin domin a rufe kansa kuma kafansa za ta fita, wato likafani ma bai ishe sa ba. Ya ce bayansa aka yalwantar mana iyaka yalwantarwa, muka samu wannan hali na wadata. Ya ce ba mu sani ba ko an jinkirta mana abunmu ne, ko kuma ba mu sani ba, ko kuma ba mu sani ba ko an kusato mana da wato alheran lahira ne zuwa nan duniya kenan. Ka duba yadda yake tunani, yana gani kamar duk da ya ba da haƙƙin wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa na godiya, kuma ya yi aikin alherai da wannan dukiya din, ya samu har albishir na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana jin tsoron ya ga kamar wato kada istidraji ta same sa, kada ya zama an kusato masa da arzikinsa na lahira ne istidrajin. To ka duba yadda sahabbai suke. Wannan duka ya faru ne da tadabburinsu da kuma ta'ammulinsu na ayoyi na wa'id da suke cikin Alkur'ani mai girma, da kuma tunaninsu na ranan gobe da yake jiran mutane, ranan da yake ranan gaskiya ne. To a nan manzo Sayyidina Nuh alaihi salam ya ce musu, a'lamu min Allahi ma la ta'lamu. To menene wannan? Wannan yana musu ishara ne ga gagarumin abun da yake jiransu na tufana, wannan ruwa da zai zo ya mamaye ko'ina a duniya, wanda ba za a samu mutum ko kuma wata ƙwari da za ta tsira ba. Saboda dalili ga haka shine lokacin da aka umurce shi da wannan kwale-kwale ko kuma jirgin ruwa, har ƙwari an ce ya ɗauki mace da miji a cikinsu. Bi ma'ana wannan shine zai kasance zuri'a da zai zo ya ci gaba wajen haifar da abubuwa daga cikin nasil nasa. Shi yasa aka ce ya zaɓi daga ƙwari, ya zaɓi daga wannan dabba.
Wancan dabban, wancan dabban wanda aka baro su a doron ƙasa duka sun tafi. Musiban da bai shafe su ba ya shafe su saboda munin kangarewa da kuma bautawa wani Allah ta'ala. To da ya ba su labari, ina jin muku tsoro daga wani abu da na sani daga Ubangiji ta'ala wanda ku ba ku sani ba, wanda yana nan tahe yana gaba, sawa'un kiyama yake, sawa'un wannan tufana da ya zo ya same su. Sai suka kasance suna mamakin taya ma a ce mutum ne wai zai zo irinsu daga jinsinsu ya zo ya ce musu shi jakada ne na Ubangiji, manzo ne na Ubangiji. Awajibtumu an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum. To kaga a nan suna ga mutum ne daga jinsinsu, ta ya za a zo a ce mutum ne irinmu a ce shi jakada na Ubangiji ta'ala? Imana su suna so su gade wato a turo musu kamar mala'ika, ko kuma a turo musu wani dai abu dai wanda yake abun tsoro ne, ko kuma wani abu ne wanda yana nan gagararre, ko kuma wani dodo ne wanda dai suna gani daga ganinsa za su ga wato wani abu ne wanda zai ba su wato tunanin cewa wannan abu ne na daban. To kaga in an tura musu dodo ne, ai ko kurjini ko kuma tsoron sama ba zai ba su nutsuwa wajen yin ibadan nan ba. To an tura musu mutum ne daga jinsinsu domin ya zo ya isar da su da irin yarensu da irin yare da suke mu'amala. Sannan kuma abun mamaki, mene na mamaki na a turo maka mutum ya zo yana tuna maka da ni'imu na Ubangiji ta'ala? Ka duba ka ga wannan handasa, kimiyya da fasaha na wannan duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina ta. Dan shi Annabi Nuhu a risalansa ko kuma a kiransa gare su zaka ga yana maganan talikai, yana maganan kuma waɗannan halittu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi su. Wannan halittun nan na sammai, taurari, gizagizai, wannan ƙasa, wannan ƙoramu, wannan koguna, wannan duwatsu, wannan bishiyoyi, wannan itatuna da kake gani daban-daban, wannan abubuwa da muke gani na dabbobi, nama ne, ko kuma wannan abubuwa ne da Allah ya sakhara su wa mutum ɗin nan, Allah fa ya yi su tinkan ya kawo mutum. Saboda me sa? Saboda mutum da zaran ya iso ya yi tunani da hankalinsa, kuma hankalinsa ya ba sa cewa wane ne mahaliccin wannan abun da ya kasance daidai da biyan buƙata na, ya kasance an yi shi don na wadatu da shi kuma na yi amfani da shi. Domin duka wannan abun da yake duniya fa Allah ya yi su kuma ya sakhara su ne don hidiman ka kai ya mutum. Saboda haka abun tunani, abun mamaki shine kai ba ka yi tunanin cewa wannan abun fa ba kai ba ku mutane ba ne kuka halitta. Amma dan an turo maka mutum kaman ka ya zo ya isar maka sakonka shine za ka yi mamaki. Wato hankalinsu ne bai juya ya duba da idon basira ba, bai duba kuma ya kasance akan abun da ya dace ba. Kamata yi a nan su yi marhaba da shi. Mun daɗe muna tunanin wa ya zo da wannan. Ga shi rana ta fito mana, ga wannan taurarin, ga wannan wata, ga wannan gizagizan, ga wannan dabbobi, ga wannan nama, ga wannan wato itatuna. Mun daɗe muna so mu gane ina ne asalin wannan abun. Yau ka zo kana ba mu labari, kamata yi marhaba za su yi da shi a nan. Sannan kuma su gaskata shi, sannan kuma su yi imani da shi. Amma kuma mutanen Annabi Nuhu ko kuma qaum nashi sun kasance masu inat, wato sun kasance masu taurin kai, kuma mutane ne wanda ba sa jin kira. Shi yasa suka ƙaryata shi. Sai a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana halinsu da martaninsu da kuma rashin gaskata shi da suka yi. Kazzabat qaumu nuhin mursalin. Kaga a nan qaumu Nuh sun kazzabar da waye ne? Anan aka ce qaumu Nuh, mutanen Nuhu sun ƙaryatar da manzanni.
Me sa aka yi amfani da manzanni alhalin su sun ƙaryatar da Annabi Nuhu ne da suke gani a zamaninsu? Saboda annabawa da manzanni suna tafiya ne bisa usul sabita, aƙida ɗaya ce ta kataita Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma suna kira zuwa akhlaq ne, sannan kuma usul al-ahkam su ma suna nan yadda suke. Kuma wanda ya zagi wannan annabin kamar ya zagi annabawa ne gabaki ɗaya, dole ne ka yi imani da su gabaki ɗaya. In kai mai imani ne da Annabi Muhammadu, to dole ne ka yi imani da sauran annabawa gabaki ɗaya. Haka zalikan a zamanin Annabi Nuhu kake, dole ka yi imani da annabawa da manzanni da suka zo gabaninsa, kamar Sayyidina wato shi Sayyidina Idris da Sayyidina Adam Abul Bashar. Saboda haka Qur'ani ya aje mu a bisa tarbiyya dan mu fahimci haka, ya gaya mana amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kulluna amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Manzo ya yi imani da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mishi da shi, haka zalika muminai ma sun yi imani da haka, dukkaninsu sun yi imani da mala'ikunsa da kuma manzanninsa. Saboda haka la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wannan shine tarbiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza akan wato dukan al'ummu. Ba yadda za a yi kai imani da wani annabin kuma ka bijire wa wani annabin. To inkarin su da kuma kafircin su da ƙaryata su ma Annabi Nuhu kamar sun ƙaryata tauhidi gabaki ɗaya da annabawa suka zo da shi gabaninsa. Shi yasa a nan aka ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala Allah, ko kuma illa ala rabbil alamin. A nan Annabi Nuhu yake zo yake musu bayani akan amana. Wannan abun da nake kiran ku zuwa shi, wannan alherai da nake muku magana a kai, don amfanin ku ne, ba don amfani na ba ne, kuma ban buƙatar lada daga gare ku. Ladana da sakayya na yana tattare da Ubangijin talikai wanda ya turo ni, wanda ya sanya ni jakada gare ku. Yau an turo maka saƙo, mai saƙon nan ya iso, da ya iso ka ya kwankwasa ƙofa ya miƙa maka wannan saƙon. Kana karɓan wannan saƙon nan, ka cire kuɗi a jifinka, ka zo za ka bashi, sai ya ce a'a, wanda ya turo ni ya bani na mota. Me ake kira kenan? Amana. To kaga a nan amana yake nuna musu cewa ni fa ba don kaina nake kiran ku ba, ba don amfani na nake kiran ku ba, ba ni buƙatar lada daga gare ku, sakayya na daga Ubangiji na da ya turo ni ne. To saboda haka bana da aiki na wannan, bana nufan wani abu in ba Ubangiji na ta'ala ba. Haka ake so a duk abin da zaka aikata ka nufi Ubangiji ta'ala, kada ka jira ladanka daga wajen mutane ya zama maka wabali ran gobe kiyama, a zo a ƙyale ka da mutane alhali ba za su iya su isar maka wannan abun da kake buƙata ka samu na sakayya daga Ubangiji ran gobe kiyama ba. Hadisi na faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ya ishe ka wato ka gane abun da yake jiran karan gobe kiyama. Sakayya dai ka neme shi daga wajen Ubangijinka, kuma ka nufe shi da duk wani abun da za ka aiwatar, wani abun da za ka aikata. Da ya gaya musu cewa shi baya bukatan komi daga gare su, baya bukatan lada daga gare su, menene raddin su? Suka ce qalu anu'minu laka wattaba'aka lardalun. Kuma a wani waje yana cewa wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'i. Wato su matsalan su waɗanda suka bisa fuqara'u suke, Da ko daga du'afa suke masu rauni. Saboda haka su suna gani ba lalle ba ne a haɗa sau da waɗannan wato wanda ba su kai sun kawo ba, suna musu kallon kara zube. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sirri a wannan mutane masu rauni. Har ma a wani waje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Shin Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakanku, yana muku nasara face da addu'an waɗannan masu rauni, masu rauni cikinku? To kaga da addu'ansu za a samu wannan yalwa, da addu'ansu ana samun taimako na Ubangiji ta'ala. Kuma wa'annan su ne junudun risala a koda yaushe. A koda yaushe za ka ga kowane manzo idan ya bayyana, mutanen da suka yi iltifafi haulinsa za ka ga yawanci suna nan wato waɗannan masu rauni, waɗannan du'afa ne. A taƙaice su suna ga su ne ashrafal qaum, suna ga su ne jigajigai, suna ga su ne manya. In ma akwai wani sako da Ubangiji zai zo, to saƙon nan ya taƙaita da su, amma na ƙasa a ƙyale su da su, kamar na ƙasa ba su kai a isar musu da wannan saƙon ba. Wato su a ware a gefe, su ya zama mu'amala da su ake, sauran kuma a ƙyale su kara zube bayi kawai suna nan kamar yadda aka san wato rayuwa irin na dabbobi. Mai lokaci yana mini isharar lokaci yayi, za mu dasa aya a nan. In Allah ya yarda gobe za mu tashi daga wannan raddi nasu na cewa a waɗanda suka bi Annabi Nuhu alaihi salam su ne wato raunana cikin al'ummun, kuma za mu ga ya Annabi Nuhu ya musu raddi ko kuma ya tunkare su da wannan abun da suka zo da shi. Allah ya samu dace, Allah kuma ya ba mu sa'a, ya fahimtar da mu darussa da amfani da suke cikin wannan kissan. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.